To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum, kamar yadda aka sani da sunana Aliyu Muhammad, gani tare da Autan Papa. Wasu ce Autan Papa, wasu su ce Sanin Gidan Ɗan Kande, wasu kuma su ce Ɗan Maraƙi Mai Ganganci. Wane zan faɗa a ciki?
To duk wanda ka ra'ayi ka faɗa ciki duk ɗaya ne. Duk wanda ya maka in ka faɗi lahiya lau.
To bari in ce Ɗan Maraƙi Mai Ganganci. Papa, Ga ka a Maraban Nyanya.
Eh, Ali.
Na san ajo ya kaka, ajan Autan Ɗan Bunza. Wai aka ce, ko in ce ba ma aka ce ba, ni na ce da kaina. Da inda aka ganka an ga dambe. Ko lokacin da kana buga ma in ka zo gari to dambe ta zo. To haka kuma lokacin da ka bar buga ma in ka zo gari, ko da ya kai ba ruwanka da Jamus, ba ruwanka da Kudu, ba ruwanka da Gurmaɗa. Kai gwani shine naka, wanda ya faɗi wanda ya buge shine naka. To ga ka zo wannan jiha ta Maraba a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa. Wani dambe kake shirin haɗawa?
Eh to gaskiya alhamdulillah, jama'a mu yan kallon mu na kudu da Jamus da Gurmaɗa, mun yi fatan zuwan kowa na alheri, Allah kawo kowa lafiya. Dambe da muka so mu haɗa insha Allahu a wannan ranar, za mu haɗa Alasan da Dogon Dogo, za mu haɗa Autan Aisha da Jino Ramadan, za mu haɗa Garkuwar Kurma da shida a yi kullun. To wannan dambe shi muka so mu yi ƙoƙari insha Allahu a haɗa awa 'yan kallo, a biya 'yan kallo kuɗin su izinin Ubangiji. Damben da muka fata kenan za a yi mana. Sai kuma Ramadan da shi da Ilele, shi ma za mu yi ƙoƙari mu haɗa shi a jaraba mu gani insha Allahu za a yi shi da.
Ka haɗa wannan dambe uku. Na san ba ma sai na faɗa ba. Wannan dambe uku da ka haɗa, ko in ce huɗu, ko iya haka aka bar 'yan kallo. Na san an ci kuɗin su, an ci 2,000 ɗin su. In kuma 1,500 ne an ci, in ma 1,000 ne an ci, ko dai nawa ma aka haɗa, ko nawa ne aka karɓa a gate, wannan kuɗin, wannan damben da ka haɗa an riga an ci kuɗin su. Amma Papa, me yasa ka kai sha'awar haɗa damben garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Alasan kenan da shi da Dogon Dogo, bayan damben nan ana yi kare jini buri jini, kuma an yi damben nan har yanzu tun kisan farko wanda Alasan yake cewa zame waye ba hannu ba ne, har yanzu damben ta ƙi ta ƙara kisa? Me yasa kai sha'awar ka ƙara haɗa? Me yasa ba za ka canja dambe ba?
Wani abin da sani sha ni haɗa wannan damben, ina son gobe ta za a yi ta ta ƙare. In can zamewa ya hwaɗi, in shi kuma yana cewa wani bai buge wani ba, to insha Allah idan aka yi wannan damben gobe, to lalle ba makawa da izinin Ubangiji sai wani ya hwaɗi insha Allah. Sai dai mu fata Allah ba mai rabo sa'a. Shi na sa muka haɗa wannan damben don mu ga wanda agwani cikin su, mu gane wanda zai faɗi, mu gane wanda zai miƙe.
Papa, a matsayinka na jarumi wanda ya buga wannan dambe, wanda ya buga wannan harka ta dambe kuma gwani, kai a ganinka wannan damben na Dogon Dogo da Alhassan, kamar yadda na faɗa da farko, an yi damben nan kare jini buri jini, har yanzu babu wanda ya je ƙasa. Tun farko da kamar yadda na faɗa da farko ce Alhassan ya ce zame waye. Kai a ganinka kana ganin akwai ƙarancin tsayawa a buga damben ne, ko kuma dai suna bakin ƙoƙarin su kawai kisa ce bata zo ba?
Eh, ka san akwai damben da zaka ga kuna ƙoƙari, kuma akwai damben da in aka zo aka sa wayo ba da za a zo a faɗi. Da in suna tsayawa su buga su biya 'yan kallo, to daga baya suka zo suka canza damben, sai suka zo suna sa wayan wayo, in wannan ya buga ya zuke, wannan in ya buga ya zuke. Amma in za a tsaya a kai kafa, ta bakin Bahaushe ce ai amarya a gane ango, to lalle ko inda za a yi wannan damben a biya 'yan kallo, to lalle garanti sai kaga an haɗa wannan damben. To amma suna sa wayo yana yawa a damben, kuma ka san shi dambe dan kallo bai cika son wayo ba. Shi ya san ko da turmi guda ne za a yi mai a biya shi, a ba da rumus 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 a ihu, to ko shi aka yi aka bari an biya yan kallo. To ya kamata wannan damben su cire wayo, su saki jiki su buga don wani ya faɗi, don dambe in ba a faɗa ba na armashi ya kai ba.
To ga Alasan Ogan Ɓoyen nan ya shigo, wai jikanka ne. Kaga wanda yake maka ko?
Shi Jikana ne.
Kai.
Amma tsakanin Alasan da Dogon Dogon sun zo sun sa suna sa wayo a dambe.
Kai ka ji wayo kuke sa?
Amma su zo su saki jiki su buga, ai kare jini biri jini, dole sai wani ya buge, ko Alasan ya buge Dogon Dogo, ko Dogon Dogo ya buge Alasan. Amma ya sai kaga ana sa wayo ana bugu ma wai sai ga Alasan ma aka bugu yana so ka da gudu, abin da ba a san Jamus da wannan tabi'a ba.
Wannan ya da
Ni su da ba, su da ba, ni da ba, ni ba za a kikkirce min fuska ba, su kuma yi abu ne, ni kuma ɗan taɓa ga ruga ne.
To shi ke da abu da aruga da haka bai hada kwarce mai huska. Allah ne ba mu
Wai ya ce wai shi ba zai da gwaggwaje wanda fuska ba.
To wahala ce suka tsoro, ai kuma duk mai tsoron wahala ko ai dole ba inda zai je, ai duk mai neman suna ya cikin cikin shi.
Papa, a matsayinka na jarumi a wannan harka, wai a wannan harka ta damba ma a yanzu ka cokaf, menene kake so kaga an gyara a damban nan ma gaba ɗaya?
Ni gaskiya Ali, abin da naka so a haɗar dambe, 'Yan dambe arewa da kudu da Jamus su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Haka su ma supporter na kudu da Jamus da Gurmaɗa su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Sai kuma kira na akan ƙungiyoyi, saboda su ƙungiyoyi ba a cewa wannan ba kude ne, wannan Jamus ne, wannan Gurmaɗa ne, kowa dai akwai wanda ya kara ayi. Amma su ma ina kiran ƙungiyoyi, irin yanayin da ake ciki, irin halayen da ake ciki, ya kamata su ma su zanna su zama macinciya maɗaurin ki ɗaya. Saboda a hudar dambe da ka sani Ali, in ɗan kallo daina zuwa gidan dambe, dambe ya ƙare. In ɗan dambe ya daina zuwa gidan dambe, dambe ya ƙare. In makaɗi ya daina zuwa gidan dambe, dambe ya ƙare. In babu ƙungiya a dambe, dambe ya ƙare. Kowane a cikin waɗannan kashi guda huɗu ɗin zuwa biyar, kowanne na nashi unhwani.
Papa, kayi wata magana guda ɗaya wanda maganan tana da buƙatan ƙarin haske ko tambihi ko wani abin da ya kama da haka. Ka ce kana son Jamus, Kudu, Gurmaɗa a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Idan aka zama uwa ɗaya uba ɗaya, babu gaba kenan.
A'a, ai misali abin da gaya ma nace su zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba wai irin wannan nihi na babu gaba ba. Dole ai sai ai gaba. Ai in aka hito waje, dole ku zanna ku hira da abokin wasa. Kuma abin da ka nihi da uwa ɗaya uba ɗaya, lalura za a iya tasowa kan kowane ɓangare. Akwai rashin lahiya, akwai hidimar suna, akwai hidimar aure ga ɗan dambe, ko na kudu ko na Gurmaɗa ko na Jamus. Me ya kamata su yi idan ta zo? Su haɗa kansu, sai ko ba su iya zuwa su ba, suna iya wakilta mutum guda su haɗa ko wata 'yar 30,000 ko 20,000, kai wani mun ba da gudunmuwar wannan ɗan damben, a je a agaza a mai hidimar shi, a je a dawo. Ko kuma gaba ɗaya ɗan dai ta ba mu wuce mu 10 ba, mu je a yi wannan hudda, a je a dawo, za su ji daɗi. To abin da ba mu da shi, 'yan damben mu ne yanzu, 'yan damben kudu da Gurmaɗa da Jamus, babu kara, kowa samu kan shi, kuma kowa samu bai tunanin in kai ne yau ba kai ba ne gobe. Hausa suka ce a zan kisara ana diban bakin gatari. Gakka gani yau wai kai kana cikin wani hali kana tashe, Allah ya tsallaka da kai, wani ya shiga wani hali, ba za ka taimaka mai ba ko ba za ka agaza mai. To kai ma in ka bibiya, sai ga wata rana sai ka ga Allah ya riga abun ya juya, sai ga wancan din da ba ka gani yana sa ran zai zama wani abu, sai ga shine wani abu, kai kuma Allah ya sa ka natsu kuma kai ma.
Papa, akwai abu guda ɗaya, kalma ɗaya, wata kalma da nake son tambaye ka. Ku ne jagori a wannan harka yanzu a tafiyar nan ta dambe, kuma kun yi damben nan da kun shuɗe, abin da kuka yi da ba shi ake yanzu ba.
Ko shakka ba.
Wai me isa ba za ku ƙirƙiro wani ko wato adashen gata tun daga kanku har ya zuwa ƙanana ɗin nan, wanda za a ce idan ga wani ɗan dambe ya samu larura, ko a ƙashin kanku a 'yan dambe ku taimaka masa ba tare da kun nemi taimakon ƙungiya ko kuma taimakon wasu supporters ko wani abin da a ƙashin kanku ku dinga wani adashen na gata?
Yawwa Ali, to wannan magana taka na daɗin ta. Yanzu kamar ni yanda zan hito a cikin 'yan damben mu namu, muna gida mu a Jamus, duk wanda za mu zo mu fita ma mu yi nan, mu yi nan, mu haɗa mu yi wannan, ya kamata a ce an samu jajirtacce kamar ɓangaren Gurmaɗa, an samu jajirtacce kamar ɓangaren kudu, kamar irin a ce yanzu Sufiyanu ya hito, irin kamar irin gehen Gurmaɗa, a ce Sani Bahago ɗan Ali ya hito, ni gani mun zanna akan ga yaran nan namu, muna jawo su, ana zanna ana mutu, ana cewa ga lalura in ta taso za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk wanda aka gyara mu aka bata mai, za a gyara mai, wanda aka bata mu shi ma ya sani zai gyara mu wani gaba. To wannan ƙoƙarin, duk yanda nika son in yi ƙoƙari, aka ce in dambu ya yawa bai jin mai. Tunda ni yanzu kamar nika faɗi tashi in zo in yi wannan, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, ni in ba zan samu ma'aikata mataimaka ba masu agaza ma ba da za a samu haɗin kan da za a zo a yi wannan adashi wanda za a agaza mu wani ɗan dambe. To wanda za mu samu ƙarfi, wanda za a ƙara mana ƙarfin gwiwa mu 'yan damben nan na kudu da na gurin ma, mu zo mu haɗa kanmu da mu yi wannan tahiyar, sai ga Allah ya ba mu nasara kuma mun cimma abin da muka gudu muka so, sai ga Allah ya taimake mu cimma nasara kuma.
Papa, me za ka kulle min da shi a wannan tattauna tamu?
To ni abin da zan kulle da shi, ina ma kowa fata alheri, kuma yadda muka zo nan lahiya bikin Autan Dan Bunza, Allah ka sa mu tashi lahiya. Abin da aka zo nema na alheri, Allah ka ba mu sa, Allah kare mu da kare shi, Allah kare mu da miyagun addu'ar, Allah ka zama mu da ƙasar mu lafiya, Allah kare mu, Allah.
To masu kallo, Papa kenan, wasu kuma su ce Sanin Gidan Ɗan Kado, su ce ɗan mariki mai ganganci, muka tattauna da shi a wannan tattauna tamu. To masu kallo, ku lalube mu a cikin wannan tashoshi namu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma S wato Twitter kenan. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.